Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da al'umma ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da matar nan da ake zargi ta kashe aurenta ta yi kuma wubda saurayin ‘yarta. Ita ko wannan mata ta ce a yi haƙuri a tsaya tak domin ko sanin asali shi ya sa kare ya ci alli. A waje guda ko matar ta ce kada a ɗaura wa kwamandan Hizba na ranar jakar tsaba domin kaji su bi shi. Ita ce da kanta zahirin soyayya ya ja ta ya kai ta lobayya ga auren saurayin ‘yar tata. Su ma dai ulama'u magada annabawa sun zargi masu sana'ar POS da ƙara haddasa husuma da matsalar canjin kuɗi a ƙasar nan. Har ma malaman suka yi hasashen cewar masu POS ɗin suna cin riba ninki da ninki. Al'ummar Kano sun yi hasashen faɗawa cikin ƙwarya-ƙwaryar yunwa biyo bayan yadda mutum da kuɗinsa aljihu amma ba zai samu abincin da zai siya ba. Muna nan tafa da wani rahoto na sirri kan shirin Bankin Duniya na Agile Project da ake yi a makarantun sakandare da ma zargin da ake yi na wasu shafaffu da mai ke ƙoƙarin kawa shirin kafar ungulu. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Yau ne shirin zai fara ne da batun da ludayinsa ke kan dawo, wato batun sauya kuɗaɗe a ƙasar nan. Wannan sauyi dai babu shakka yana ci gaba da galabaitar da al'umma, musamman ma talakawa. Babban abin da yake ba wa al'umma mamaki shine yadda shugabannin ƙasar nan suke nuna rashin damuwarsu da kuma rashin kulawa kan halin da talakan ƙasar nan ke ciki. Wannan dai ya nuna ƙarara a daidai wannan lokaci da al'umma ke ta faɗi tashi ta yadda za su canja kuɗaɗensu da kuma yadda suke kwana a kan layi, domin dai ganin sun samu sababbin kuɗi don ci gaba da rayuwa. Babu dalilin da za a ce an saka wa'adi domin daina karɓar tsofaffin kuɗi alhali ƙiri-ƙiri an kasa wadata al'umma da sababbin kuɗaɗe. Abin da ke neman faruwa a daidai wannan lokaci shine ƙiri-ƙiri mutum da kuɗinsa aljihu amma dai yunwa tana neman kama shi sakamakon yadda al'umma suke neman daina karɓar waɗannan kuɗaɗe. A hannu guda kuma har yanzu ba a wadata mutane da sababbin kuɗin ba. Sanin kowa ne mutanen da suka fi yawa a ƙasar nan su ne ‘yan kuta yauman da kuma kuta sa'atan. Wato ma'ana mutanen da kullum sai sun nemi abin da za su ciyar da iyalansu a rana. Ko a jiya ma mun kawo muku hira da shugaban babban bankin ƙasa CBN reshen jihar Kano, Malam Umar Biyu, wanda ya tabbatar da cewa suna wadata bankuna da sababbin kuɗaɗe da za su ba wa al'ummar ƙasar nan. To amma dai a wani tudu a wani gangare an kasa gano inda gizon ke saƙa a yunƙurin babban bankin na ganin cewar ya wadata ƙasar nan da sabbin kuɗaɗe. Yanzu a cewar Umar Biyu sun kwashi kuɗin sun nufi ƙauyuka domin dai canzarwa da al'ummar karkara don su ma su samu su ci moriyar wannan garaɓasa. To amma dai idan maganar babban bankin ƙasa ta zama gaskiya, to kaga kenan a yanzu haka wajibi ne sai dai a tuhumi bankuna, domin kuwa su ake zargi da ɓoye waɗannan kuɗaɗe kenan. Wata majiya da ta nemi a saka sunanta ta bayyana yadda 'yan siyasar ƙasar nan ke watan da sababbin kuɗaɗe, domin kuwa 'yan magana kan ce wanda ya riga ka kwanciya zai riga ka tashi. Allah ne kaɗai ya san ta hanyoyin da suka bi wajen shan gaban al'umma suna zuwa bankunan tare da karɓe sababbin kuɗaɗen. Haka ne ya sanya ake barin al'umma da kale. Wata majiya ta ƙara bayyana cewar a yanzu haka akwai mataimakin wani gwamna da ya danno jihar Kano da wasu tarin biliyoyin kuɗaɗe, yana kuma kiran manajojin bankuna yana ba su ₦100,000 a duk naira miliyan 1 idan suka canza masa waɗannan kuɗaɗe da sababbi. Kai duniya, ina zaki da mu? Wannan fa shine rana zafi inuwa ƙuna. To amma fa kamata ya hukumomin tsaro irin su DSS da jami'an 'yan sanda da ma sauran masu ba da bayanai na sirri su haɗa kai da hukumar EFCC domin dai ban kaɗo irin barkalolin da suke faruwa na yadda ake hada-hadar sababbin kuɗaɗe a ƙasar nan. A hannu guda kuma su ma masu sana'ar POS an zarge su da ba da gudunmawa wajen hura gagarumar rikici ta rashin samun isassun kuɗaɗe a hannun jama'a. A yanzu haka dai an yi hasashen ɓarkewar yunwa biyo bayan yadda mutum da kuɗinsa aljihu babu abin da zai iya saya, kasancewar an daina karɓar tsofaffi, su kuma sababbin fa sun yi nukusaɗi, ƙaurawan bai fa an neme su an rasa. Haka ne sanya filin Inda Ranka ya tattauna da mutane, daga ciki har da wani matashi da ya je da tsofaffin kuɗi sayan wake da shinkafa amma abin ya gagara.
Abinci ma yanzu sai kai da gaske zaka samu ka ci, saboda wanda zaka ba kuɗin shi ma sai ya ce ma baya karɓa. Wasu ma da yawa ma masu abinci ma ba su fito ba. To kaga aka ce abin da zaka ci a cikin kamar yawa wahala tun yanzu, kaga gaba ai mu san abin da zai faru kafin komai sai sai dai mu roki Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya kawo mana sauƙi, ya yaye mana wannan al'amari.
Su ma dai sauran al'umma masu ƙananan sana'o'i sun bayyana cewar matuƙar ba a ɗauki matakin da ya dace ba, to akwai yiwuwar ɓullar yunwa wacce kuma za ta iya galabaitar da mutane.
Sai mu na 'yan kasuwa gaskiya muna cikin damuwa matuƙa. Da dama mutane su ne na karɓar kuɗi. Gaskiya ni ma da nake ɗan kasuwa kusan sai ina zaune a kanti ma bana karɓar tsohon kuɗi, dole sai dai sabon kuɗi, domin na karɓa zan shiga wannan shan wahala.
Mu masu ƙananan ma business, yanzu mutum ya sai kayan ka 200, 500, ya baka 1000 ko kuma ya baka 200, kuma ita 200 nan ana magana cewa karɓar ta.
Tun sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ka duba ka gani, daga nan kusan kwana 3 kenan waɗannan shagunan duk ba a buɗe su ba. To da wanne za a ji? Baƙi ba sa zuwa. Rayuwar dai gaba ɗaya ba a ma san inda za a je ba, ba gaba ba baya.
Shi ma dai masharhancin nan kan al'amuran yau da kullum Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah ya ce ya ga abin al'ajabi, domin kuwa ya ga yadda matasa ke cin riba ninki ba ninki, inda ya ce in dai ka siya abin 500 ka ba da 1000 ba za fa a baka canji ba, da ma sauran tarin matsaloli da ya ce ƙasar nan fa za ta iya faɗawa matuƙar aka ci gaba da wannan yanayi.
Maganar ₦100 da ₦50, ɗan da ba su da kuɗi masu yawa sun canje 'yan ₦50 50 da 'yan ₦100 100 gaba ɗaya sun kwashe su daga faɗin ƙasa gaba ɗaya sun mai da su gida sun ajiye. Yanzu ka sai abin 400 ka ba da 500 ba za a samu ₦100 da za a baka ba, sai dai ko a baka cingan ko a baka biskit ko kuma ka haƙura, amma ₦50 ko sai dai ko ka bamma ko ya bamma. Yanzu a jihar Kano kasuwanci ya tsaya cak. To wannan canjin kuɗi menene amfaninsa? Yau sama da kwana nawa mutane suna kwana suna wuni a bakin banki a layin karɓar sabon kuɗi. Wannan canjin kuɗi yana da matuƙar haɗari fiye da wancan ma, domin 'yan damfara sun baje hajarsu.
To Allah Ubangiji ya ba da mafita. Yanzu haka dai wai kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗau giwa, al'umma dai na ci gaba da nuna tashin hankali da ake shiga biyo bayan rashin sababbin kuɗi a hannun al'umma. A hannu guda kuma bankuna su ma dai abun ba yabo babu fallasa. Za mu ajiye wannan batu a nan, insha Allah za mu ci gaba da faɗaɗawa. Allah ya sanya mu dace. Za ku mu za ku ɗa zuwa kan batun matar nan ‘'yar asalin ƙaramar hukumar Rano da ake zargi ta kashe aurenta domin auren saurayin ‘yarta. Al'umma dai daga ko'ina yana ci gaba da nuna ra'ayoyinsu kan wannan batu. Wanda ke da tun ajiye wannan mata ta ce ita fa tuni kwalliya ta biya mata kuɗin sabulu, kuma ta ce duk daɗin asara ba za a rangaɗa mata kuɗa ba. Ta ma ƙara da cewa maimakon ai haihuwar guzuma, wato ‘ya kwance uwa kwance na wajen rasa wannan kyakkyawan saurayi, haka ne ya sanya ita ta yi wa kanta ƙiyamun laili, tunda dai a cewarta ta ce ‘yar tata ta ce a kai kasuwa. Don haka ita ta ga dacewar da ta taimaki wannan saurayi ta rufa masa asiri. Har ma ta ƙara da cewa ita fa da ilimi ya saita mata inda ya kamata ta bi, domin ko tuntuni ta yi lawali ta yi sani ta kuma san wani abu daga cikin Alƙur'ani, don haka take ganin yanzu ba lokaci ne na a bata shawara ba.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Yace idan za ku tambayi abu ku tambayi malamai da suke koyi da bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaga ai sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zan raya, kuma sannan na tambayi malamai ba da ka na yi shi ba.
Har ila wannan mata ta ƙara da cewa dangane da cece kuce da ake yi kan kwamandan Hizba na Rano na cewar wai shine kan uwar gami wajen aurar da ita ga saurayin ƴar tata, ta ce jakar tsaba kawai ake neman ɗora masa domin kaji su bi shi, domin ku ta ce ita ta ji da gani kuma soyayya da lobayya shi ya ja ta.
Komanda ya ga kanwa babanmu, ya ga komai nawa, ga 'yan garinmu na ya san an san komai, kawai sheri ne suka kulla sun rasa ya za su yi ne. Ba wani abu, wallahi ƙarya suke, wanda ba ma ni kaɗai na zo ba, ƙannan babanmu da 'yan gidanmu da kowa ya san na zo kuma an san ina nake.
To mai sauraro, yau ma dai a nan za mu dasa waƙafi, har yanzu dai muna dakon jin rahoton kwamitin Hizba da ta kafa kan wannan al'amari. A hannu guda kuma wannan mata ta ce nan gaba kaɗan za ta gabatar mana da mijinta, wato dai sauran ‘yar ta danji daga ɓangarensa, to wannan kenan. Da kuma rahoton ka ne za mu tsahirta mu leƙa ofishin ‘yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello Matawallen Minjibir. To marabanku. Shin ko mai sauraro ya san menene Agile Project? Filin Inda Ranka ya fara gabatar da wani bincike don gano sanin sahihin menene wannan shiri na Agile Project. Wani bincike da Inda Ranka ya gano cewar Agile dai Wani shiri ne na Bankin Duniya da ya bullo da shi domin taimakawa makarantun sakandare, musamman irin namu na 'yan rabba naka wadata mu. Sanin kowa ne dai ya san yadda halin ilimi ya taɓarɓare, babu guraren zama a makarantun sakandare, babu tagogi, babu ta yawa ga dukkanin makarantun sakandare. Haka ne ya sanya babban Bankin Duniya ya bullo da wani shiri mai suna Agile. Agile dai wani shiri ne wanda zai zamanto kai tsaye tsakanin Majalisar Ɗinkin Duniya da ko'odinetoci da kuma principal na makarantu. A yanzu haka dai tuni wannan shiri ya yi nisa a jihar Kano, kuma galiban makarantun sakandare sun fara amfana. A wani rangadi da filin Inda Ranka ya kai zuwa wasu daga cikin makarantun sakandare, ya ga yadda aka gyara wasu tagogi, wasu kuma aka gyara musu matsuguni, wasu kuma aka gina musu sababbin banɗakuna, wasu kuma aka sama musu da bohol irin na zamani, da dai manyan ayyuka da ake gabatarwa a makarantun sakandare. Kuma abin ban sha'awa shine wanda wannan shiri na Agile ya dage ya tsaya kai da fata cewar zai yi aiki ne kafaɗa da kafaɗa da principal principal ba tare da wasu hukumomi ko ma'aikatan ilimi a tsakani ba. Tunda dai an gwada a baya ba a ji daɗi ba. Don haka wannan shiri yake aikinsa kai tsaye, yake danno wa principal principal kuɗi kuma su yi wannan aiki tare da coordinatoci. Sai dai wannan shiri fa ya fara samun kafar angulu daga wajen wasu shafaffu da mai, waɗanda idan da so samun su ne a ba su kuɗin su sanya aljihunsu, amma ganin cewar ba samu wannan dama ba ya sanya ake zargin su da shigar wa shirin hanci da kudindine wajen kawo masa matsala. Nan gaba kaɗan za ku ji mu da waɗannan mutane, za kuma bayyano su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Amma dai za mu sanya waƙafi a nan. Yanzu kuma sai babbar kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako, inda aka zauna domin ci gaba da shari'ar magadan marigayi Alhaji Bako Mai Bulo da ke takaddama akan wani filinsu da ke Kwanar Dawaki. Kasancewar an ɗaukar ƙara har sau biyu akan wannan shari'a, don haka yau mai shari'a Mutar Kunti da mataimakansa guda biyu sun zartar da hukuncin ajiye ɗaukaka ƙara guda ɗaya ta Sinasir Bako Mai Bulo da ‘'yan uwansa. Amma ɗaukaka ƙarar Sheikh Murtala da ya zo daga baya za a ci gaba da saurara a kotun ɗaukaka ƙara ta addinin musulunci mai lamba 1. Kotun kuma ta ce duk wanda bai aminta da wannan hukunci ba yana iya ɗaukaka ƙara a gaba. Daga kotun majistiri mai lamba 14 kuma, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mustapha Sa'adu Datti, kotun ta sake jaddada matsayinta na sanya ranar 1 ga watan 2 domin yin nazari kan batun ba da belin alƙalan nan da ma'aikatan kotuna da ake zargin su da badakalar kuɗaɗen marayu. Wakilin Amin Audu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu.
A zaman kotun na yau, wasu daga cikin lauyoyin da ke kare mutanen da ake zargi, wato Sani Ali Muhammad da kuma mutane 14, su ne suka yi kotun kome tare da roƙon kotu da ta dawo da ra'ayinta daga 1 ga watan 2 na wannan shekarar zuwa yau domin bayyana matsayinta na neman beli. Mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti ya bayyana wa lauyoyin cewar har yanzu lauyoyin ba su gabatar wa kotu hujjojin da za ta dogara da su wajen canza ranar da ta sanya a baya. Kotun dai ta sake jaddada ranar 1 ga watan 2 na wannan shekarar domin bayyana ra'ayinta akan yiwuwar ba da beli ko aka san haka. Bayan fita daga kotun, filin Inda Ranka ya ji ta bakin ɗaya daga cikin lauyoyin, wato barista Gazali Datta Ahmad, ya kuma yi bayani kamar haka.
Muna neman kotu da ta matsar da ranar ba da ƙwarya-ƙwaryen hukunci akan neman beli daga 1 ga watan 2 ya dawo a ji shi yau, kuma yau abin da aka saurara kenan a gaban kotu. Kotu ta hana roƙon da muka nema a yau, kuma sai dai mu yi fatan 1 ga watan gobe zai ta'ala kotu za ta faɗi ra'ayinta akan neman da muka yi na beli na waɗancan bayan Allah da suke a tsare.
A wani labarin kuma, daga babbar kotun jiha mai lamba 11 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Suleiman, kotun ce ta yanke wasu mutane hukuncin ɗaurin shekara 7 babu zaɓin tara a laifin haɗa kai. Haka kuma za su kwashe shekara 14 a laifin fashi da makami. Mutanen da sun haɗar da Abubakar Muhammad da Nura Abbas da Salim Muhammad da kuma Adam Muhammad. Tun a shekara ta 2017 ne aka gurfanar da su yayin da aka same su da yi wani mutum mai suna Ilyas Faruk fashin kayayyaki a gidansa da ke Bacirawa. Suka kuma kwashe masa kayayyakin tare da kuɗi har naira miliyan 1.300. Hakan ya sa kotu ta yanke musu wannan hukunci bayan samun su da wannan laifi.
To an gaida Baka Noman, Allah ya sanya mu dace. Kafin mu je ga fannin mu na neman taimako, Filin Inda Ranka yana kiran Aminu Jibril Garba da kuma Usain Ahmad sai kuma Fatima Ɗorayi. Makarantar nan ta Everest International ta share musu hawaye. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki mai yawa da ma ɗalibai masu yawa. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani matashi da aka yi masa aiki har kusan su uku ko su huɗu a can ƙasar waje. Wannan matashi dai an haife shi da al'aura guda biyu, amma dai ɗayar ba ta da tasiri sosai. A baya dai a can ƙasar Saudi Arabia an yi masa aiki tare da kashe ɓangaren macen, ɓangaren matan. To amma ko bayan ya girma sai wasu alamu suke fitowa da ke nuna cewar har yanzu fa akwai matsala, lamarin da ya sanya 'yan uwansa suka shigo suke roƙon al'umma ya bayan Allah da a samu a taimaka masa da kuɗin tikiti da biza domin dai komawa ƙasar Saudi Arabia, kasancewar a can ne ake masa wannan aiki. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Rukayya Hamisu mai shekaru 20, ita ma dai an ce an mata aiki ya kusan sau biyu ko sau uku, amma dai kuma an ce akwai aiki na gaba da za a yi mata. Don haka suka shigo da takardarta daga asibitin ƙashi na Dala, ake neman naira 182,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyar da kuma aiki na uku a wannan asibiti na ƙashi na Dala. Da fatan al'umma za a taru a taimaka gaba ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, sai Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ne kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.